Mu baki ɗaya, amin. Yace tambaya ta ita ce, idan ina son na ba da wasicci akan a raba dukiyata da na bari domin a yi mini wani aikin alkhairi da ita bayan bana raye, kaso nawa bisa dukiyar zan ce a cire wanda bai saba wa shari'a ba? Wato babu zancen wani kaso da za ka rage. Za ka iya cewa idan dai kana cikin, idan dai ka rataya shi, in dai ka rataya shi da cewa ai maka bayan mutuwarka, to ya zama to wasiya. To ita wasiyar za a duba haƙƙin da kake da shi, sulusi ne na dukiyarka. In an raba dukiyarka, kashi ɗaya cikin uku. Abin da ya fi sulusi, ba wai ba za a iya maka ba ne, za a iya maka da shar, amma sai da yardar magada. Kamar alal misali, abin da ka bari in aka kimanta shi ga baki ɗaya miliyan 10 ne, sai ka ce a yi maka ayyuka na sadaka na miliyan 5 bayan mutuwarka, kaga ta zamanto wasiya. To miliyan 5 ai ta fi sulusin miliyan 10 ko? Miliyan abin da yake sulusi shine 3,333,000. To wannan haƙƙinka ne, kafin magada su raba dukiya sai an ware wannan wasiyar. Bayan an biya bashi, sai an ware wannan wasiyar an yi maka. To sannan su magada sai su duba su gani, ka ce miliyan 5, miliyan 5 ɗin nan da ka ce ai maka, za su iya, in sun ga dama sai su ce to daga cikin dukiyarsu, daga cikin kafin a raba gado, in sun haɗu kenan sun yi ijma'i, a cika ta zamanto miliyan 5 ɗin, a cika ta zamanto miliyan 5. In ba su yadda ba kuwa, to dama haƙƙinka shine miliyan 3, shine wato sulusi. Idan wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba, to waɗanda suka yadda sai a ɗauka daga cikin kasonsu a ƙara don a samu wannan. Wanda kuma ba su yadda ba, babu rarauka a kansu, ba laifi, wannan haƙƙi ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya hana a wuce sulusi. Shi ya hana a wuce sulusi, kamar yadda ya zo a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ina fata an fahimci bayani. Na'am. Ba wai kan cewa in kai wasiya da sama da sulusi ka saba ma Allah ba, a'a, amma ba za a zartar da ita ba sai miƙidarin sulusi. Abin da ya wuce sulusi kuma ba za a zartar da shi ba sai da yardar magada dukkaninsu ko wasu daga cikinsu. Idan wasu daga cikin nasu kasansu zai kai a cika sauran abin da kace ya wuce sulusi ɗin, to sai a cika daga ciki. In kuwa nasu ma bai kai ba, shikenan sai a tsaya akan abin daidai abin da suke niyyar za su bayar don a kammala a yi maka wasiya. Ai wannan yana so in mutum yana da ransa, dukkan dukiyarsa zai iya aikin alheri da ita, amma ya ce ne bayan mutuwarsa a yi wannan, ai babu laifi a yi wannan. Kuma ta yiwu lokacin da ya ce a yi masa ɗin ba shi da lafiya ne. Da in mutum ba shi da lafiya, in mutum ba shi da lafiya kuma ana ganin rashin lafiyar terminal ne, wato ba na tashi ba ne, to duk tasarrufin da ya yi duk an ƙayyade shi da wannan sulusin, za a ba shi hukuncin wasiya ne, ba zai iya tasarrufi a cikin dukiyarsa ba sama da sulusi. Na'am. Biyan bashi shi ake gabatarwa, ko da zai cinye duka dukiya. Bashi farkon abin da ake gabatarwa, nauye-nauyen binne shi, a sayi likafani, a biya kuɗin, a biya masu wanka kuɗi, a sai tukwane, a biya kuɗin hayar makara, a biya kuɗin hayar masu haƙa kabari. Eh, kuna dariya, mu nan ba a biya, wani waje sai an biya, wani waje sai an biya, musamman yanzu musulmi da suke mutuwa a irin ƙasashen Turai ɗin nan, kuɗin da ake kashewa akan wannan. Ni tashin hankali ma da muka ji ma na wani bawan Allah da ya mutu a China, ƙasa.